Uwa shine game da abin da ya shafi rayuwa na ya mace a bisa tsari na Allah. Allah cikin hikimarsa babu wani abu da ya bari duk ƙanƙantarsa wadda zai amfanar da bayinsa face sai da ya nusar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakki ne, innahu kana haqqan, hakki ne akan kowane annabi da ya zo kafina har ni. Annabi ya ce ya nuna ma al'ummansa abin da zai amfane su duk ƙanƙantar wannan abin, ya kuma gargaɗe su, ya ja kunnensu daga abin da zai cutar da su duk ƙanƙantar wannan abin. Shi yasa Allah ya kira Alƙur'ani tibyanan likulli shay, bayani ne akan komi, duk abin da rayuwar mutum take buƙata, abin da zai amfane shi ko abin da zai cutar da shi, Allah ya ma bawa bayani. Walaqad darabana linnasi fi hadha alqur'ani, Allah ce min kulli mathalin, min kulli mathalin. Idan ɗa ne wanda ya kangare, ya ƙi ya bi iyaye, ya ƙi ya bi Allah, Allah ya ba da misali da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da ɗansa. Idan mata ce da ta kangare, ta ƙi ta yi biyayya wa miji, ta juya baya ma Allah da dokokin Allah, Allah ya ba da misali da matar Annabi Lut da matar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Idan miji ne da ya kangare, matarsa nagartacciya, Allah ya ba da misali da Fir'auna. Idan iya ‘ya'ya ne, duk abin da zai amfane ka a rayuwa, in ka ɗaga ido ka kalli shari'a, za ka ga akwai abin da Allah ya saukar da misali da kuma abin da ake nusar da bayi a kai. Mutum ya yi dukiya, ya yi wadata, ya yi komai, ya zo ya ƙare, Allah ya ba da misali da Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Jinya ya yi shekaru masu yawa a cikin jinyar, in jinya ce ganin misali. Duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam, Allah ya ce mun saukar mai da abin da za mu buga mishi misali da wannan abin domin mu shirya da shi. Maza da mata duka bayin Allah ne. Abin da Allah ke nufi da bayi shine ya shiryas da su zuwa ga shiryar da za su rabauta duniyarsu da lahirarsu. Kowa Allah sai ya ɗora mai hakkoki da nauyi wadda suka keɓance shi. Yana daga cikin abin da Allah ya ɗora ma kowace ‘ya mace bayan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta shine tsare aurenta da kuma tarbiyyar ‘ya'yanta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane shugaba jagora mai kiwo ne, za a kuma tsayi da shi a tambaye shi ranar alkiyama akan kiwon da aka bashi. Wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa da suke gidansa, Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi akan wannan kiwo ranar alkiyama. Annabi sai ce wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Kowace mace mai kiwo ce akan ƴaƴan mijinta da gidan mijin. Mai kiwo ce fi baiti zawjiha, a gidan mijin. Kiwon da take yi a gidan mijin, in har miji zai shigo da abu cikin gida, to wannan abun ya fita a hannunsa ya koma ƙarƙashin kiwonta. Maganan abincinsa ya lalace, ya ruɓe, wani ruwa ya zuba a kai, ta share, ta zubar, wata bai sani ba, wannan duk Allah zai tambaye ta. A ina abunsa yake, a ina ya ajiye abu kazansa, duk abin da ke cikin gidan. Annabi sai ce wa waladihi, da kuma 'ya'yansa da ya haifa. Bai ce da 'ya'yanta ba, sai ce da 'ya'yansa, domin ta iya yiwuwa akwai ɗan da ba ita ta haifa ba. Annabi sai ce wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Allah zai tsaye da ita ya tambaye ta akan wannan kiwo da Allah ya bata. Wato inda matsalar take, kuma ba dukkan musulmi ne kowa tunaninsa yakan kai kai ba, babu abu mafi tsanani hatta ranar alkiyama kamar a zo da mutum gaban Allah a ce Allah zai tambaye shi. Ba wani abun da ya fi tashin hankali da ɗan adam zai gani a duniya kamar a ce yau za a tsaye da shi a gaban Allah, Allah ya mai tambayoyi. Shine ma'anansa na furugu lakum ayyuhat thaqalan. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya a cikin ku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye, ba ɗan tarjama a tsakaninsu. Idan laifi ne kake yi, ka ƙi ka bar laifin, Allah da kansa zai tambaye ka, wani me yasa ana hana ka baka hannu ba? Shikenan sai ka yi bayani. Da a zo dukkan mun nan, to ba abin da ɗan adam zai gani na tashin hankali kamar duniya tun daga farko har ƙarshe an haɗa kowa.
Kakanninka da suka shuɗe shekara 10,000 da suka wuce, da jikokinka da za su zo bayan shekara 100, duka suna tare a ce za a kawo ka gaba ga Allah ya maka tambayoyi akan abin da ya ɗora maka. Babu wani ɗa guda ɗaya daga cikin 'ya'yanki da ba zai iya zama sanadiyar samun rahamarki ba, kuma ba zai iya zama sanadiyar shiga azabarki ba, babu shi. Ba wani ɗa guda ɗaya da Allah ya baki ko 'ya wadda wannan 'yar ba za ta iya zama sanadiyar halakarki ba, kuma ba za ta iya zama sanadiyar samun rahamarki ba. Shi yasa Annabi sai yi magana da yaren da kowace kabila za ta gane, sai ce kiwo. Mutum ne yana kiwon dabbobi, yana kiwon shanu ko awaki, sai je sake shanun suka je suka yi barna. Kana jin shanun da aka kama a je a tsare? Mai shanun, mai kiwon za a kama. Idan wadda ake kiwon ne ya kangare, to shi mai kiwo sai ya barranta. Idan kuma dukansu an samu sakacinsu, to dukansu za a riƙe su. Amana mafi girma bayan hakkin Allah da yake kanku shine amana na 'ya'yanku. Dole ne, dole ne 'ya'yanki su zama mutanen kirki. Ko wannan karatu da ake yi, yara su je su yi haddan Alkur'ani, yara su je Islamiyya, ba lalle ba ne kowa ya zama babban malami, ba lalle ba ne kowa sai ya haddace Qur'ani. Kuna zuwa makarantu na Alkur'ani, ba lalle ne kowa, amma dole kowa ya zama mutumin kirki. Dole kowa ya zama mutumin kirki. Ba dole ba ne kowa sai ya haddace Qur'ani. Ba zai yiwu a ce kowa ya haddace Bukhari da Muslim ba. Wata za ta iya haddace shafi biyu, wata shafi ɗaya za ta haddace, wata rabin shafi za ta haddace, wata aya ma in an bata a ranar ba za ta iya haddacewa ba sai ta yi kwana ɗaya ko kwana biyu. Wannan duka abu ne mai sauƙi. Amma da mai haddace shafi biyu da mai haddace aya ɗaya dole su zama mutanen kirki. Dole su zama mutanen kirki. Dole ki zama uwa tsayayya wadda za ki sauke wannan nauyi da yake kanki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kowace uwa za a tambaye ta akan 'ya'yan mijinta. Ai dai kin san ba sunayensu za a tambaye ki in kin faɗa a ce ki wuce ba. Yaro ne Allah ya baki shi, shi bai san kansa ba, kin riga shi sanin kansa. Bai san sunansa ba, ko kuka sa mai suna. Bai san menene rayuwa ba, sai aka zo aka wayi gari yau ya kai ma har yana shan wiwi. Kai da aka baka yaron nan tun bai san kansa ba, ka ce ma Allah babu ruwanka? Ai ba zai yiwu ba. Aka zo aka wayi gari yaron nan yana shan taba. Kai da aka baka yaron nan wanda kai ka sa mai suna, bai san waye shi ba, kai ka fara saninsa, a hannunki ya tashi ya yi komai har ya kai wannan, a ce wannan yaron na shan taba kuma a kira ki ce ke ba ruwanki a ciki? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Idan abin da yake yi ba daidai ba, duk abin da ya kamata ku yi kun yi, aka samu jarrabawa, Allah zai barrantar da ku. Amma in aka samu sakacinku, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Shi yasa Allah a Qur'ani ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kanku da iyalanku daga wata wuta ta masifa. Ku kare kanku da iyalanku. Yadda aka ɗora maka tsare kanka daga azaba, haka aka ɗora maka tsare iyalanka daga azaba. Kowane uba, kowace uwa aiki biyu aka bayar. Ka tsare kanka, ka tsare su. Ka tsare kanka, ka tsare su. Har iyaye maza abin da yake faruwa kenan. Zaka ga mutum mulazim ne a masallaci, ana kiran sallah da ka gan shi yakan ɗauki dogon lokaci a sahun gaba, duk inda za a yi karatu. Wani lokaci, lokacin da ake karatun sai ka samu yarsa tana gida tana kallon fim. To shi abin da bai gane ba shine yadda aka tilasta mishi ya tseratas da kansa daga wuta, Allah ya ce kuma sai ya tseratar da su 'ya'yansa daga wuta. Don kai kayi gaba ka bar su a baya, za a kama ka a dawo da kai. Za a dawo da kai. Don ke kin yi gaba kin bar su a baya, za a dawo da ke a game da su. Wannan yana daga cikin abin da yake dole, dole, dole akan kowace uwa ta zama haka. Ki zama tsayayya akan kanki da kanki. Kar ki yadda wani abu na ruɗin rayuwar duniya wallahi ya ruɗe ki. Kar ki yadda da wani abu Na ruɗin rayuwar duniya ya ruɗe ki. Duk dama da Allah ya baki a rayuwa, ki yi amfani da damar ki, amma kar ki yadda ki zabce ma rayuwar duniya har ta taɓa miki lahirarki. Duk abin da kika ga yake faruwan nan, wallahi zai zo ya wuce. Duk abin da yake faruwan nan zai zo ya wuce. Wata ran malam za mu zo mu yi rayuwa, wallahi za a zo a cikin ƙasar nan wadda ya san mu ma ya mutu, sai dai in a ga abun a tarihi. Za a wayi gari duk garin nan ba wadda ya isa ce ya taɓa ganinki. Haka ne. Ai yanzu babanki yana da kaka, kuma kin san yana da kaka tun da haihuwansa aka yi. Kakanku shi ma yana da kaka. To duk familin ku akwai da ya taɓa ganin kakan kakanku ne? Ya wuce. Amma dai akwai ba wanda ya isa ya ɗaga hannu a familin ya ce ni na taɓa ganin wani. Duk su Shehu Usmanu Dan Fodiyo da ake karanta tarihinsu da sauransu, ai an yi su da gaske. Yanzu duk Najeriya akwai wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ya taɓa ganin Shehu Usmanu? Ya wuce. Haka ke ma da ki zo ki wuce. Duk abin da kike da shi zai zo ya wuce. Duk abin da kike da shi zai zo ya wuce. Idan 'ya'ya 100 kika haifa, 'ya'yankin in ke baki gani ba, akwai wadda zai gane miki ran da za a yi sallan gawan autanki na ƙarshe a duniya. Kin tafi, 'ya'yan duka su ma sun ƙare, kuma za a ci gaba da rayuwa. To mai lissafi shi yake kawo waɗannan abubuwa a gaba gare shi, ya yi aiki domin tsare su. Tsakaninki da mai gidanki ne, duk daren daɗewa, duk daren daɗewa akwai ran da za a zo mishi ta'aziyyarki ko a zo miki ta'aziyyarsa. Duk daren daɗewa sai kun rabu, ko ya sake ki ko kar ya sake ki, za ku rabu. Dole za ku rabu. Akwai kuma da yawa sun rabu. Wata ya fita ne ya tafi aiki, wani ya yi tafiya, za a kira ta kawai a ce mata gashi wani, shikenan an rabu. To lissafi mai kyau a rayuwa shi yake zuwa da wannan tunanin. Wanda bai fahimci haka ba shi yake ɗauka da duniyar kawai wajen holewa ne. Kin miƙe kafa ne, wata ran haka za a zo a kama kafafun. To sanin waɗannan abubuwa da kuma kiyayewa shi ke sa mutum ya zan mutum, shi ke sa mutum ya zama na ƙwarai, shi ke sa mutum ya zama nagartacce, shi ke sa mutum ya san alƙiblar da ya kamata ya bi domin ya samu tsira a duniya da lahira. ‘Ya'yanku ba za ku taɓa iya gyara su ba, ko kuma sai kun gyaru. Wannan ƙa'ida ce. Ba zai yiwu kai baka zama nagartacce ba ka ce kana so ka mai da wani nagartacce. Wannan yana daga cikin wauta da yawa da iyaye suke yi wajen tarbiyyar 'ya'ya. Shi yaro a ƙananan shekaru baya ɗaukan saƙo ta abin da ake gaya mishi, yana ɗaukan saƙo ne ta abin da ya ga yake faruwa. Wannan da yawa yaro yakan fara kiyaye abubuwa kafin a kai ya fara karɓan saƙo. Wannan haka ne. Saboda haka yanzu an samu ƙaramin yaro, ɗan jariri haka a hannun mahaifiyarsa, za a kai lokacin da za a ce mishi ina kunnenka, sai ya ɗaga hannu ya nuna kunnen, amma shi ba zai iya faɗan kunnen ba. Ina cikinka ya nuna, ina bayanka ya nuna. Wannan na nuna maka cewa wato yana kiyaye duk abubuwan da suke faruwa kafin ya kai ga magana. Duk ashar ɗin da ake a gidansu yakan haddace kafin ya fara magana. Akwai yaron da ake ajiye shi a gida a ce mishi wannan cokali ne, wannan buta ne, wannan tashi kawai yake yi. Kafin ya fara magana yaro yake kiyaye komai. Duk maganganun da zaki yi a kusa da yaronki yana shan mama yana riƙewa. Kawai jira yake shi ma ya fara magana. Saboda haka inda zaki sake shi a cikin gida ki bi shi ɗaya bayan ɗaya ki ce nuna buta, zai nuna. A lokacin bai iya faɗan butan ba, amma ya san buta, ya san tukunya, ya san kaza, ya san kaza. To yadda kika ga yake riƙe waɗannan abubuwan tun bai fara magana ba, haka wallahi hiran da kuke yake riƙewa. Saboda haka idan Hausa ake a gidansu, kawai su ma iyayen za su ji kawai yana Hausan ne. A ko da za a ajiye shi ne bayan an haife shi a ce bari a koya mai Hausa a gidansu. In Turanci ake kawai za su je yana Turancin, in Fulatanci ake kawai za su je yana Fulatancin. Ba ajiye shi ake a ce mishi zo abin da ake nufi ana kiranka ba, tafi ana, a'a, kawai yadda yake ganin mahaifiyar tana ce ma yayunsa ko yan uwansa tafi, zai riƙe ga abin da ake nufi da tafi. Wallahi duk halayenki haka yake naɗewa. Shi yasa duk rashin kirkin uwa da alkhairin uwa, ɗanta shi yake fara sani. Idan uwa maƙaryaciya ce, ‘'ya'yanta suke fara gane mama maƙaryaciya ce. Kafin babansu ya gane, ita take, su suke fara sanin halin uwarsu.
Wannan yana daga cikin abin da to ita kuma a nata yaren sai ta ɗauka cewa za ta ajiye su ne tana gaya musu. Ba ta nan suke karɓan saƙon ba, ba ta nan suke karɓan saƙon ba. Abin da kike gaya musu daban, idan ya saba da abin da yake faruwa a cikin gidanku daban, to abin da suke gani yake faruwa shine su abin da za su ɗauka. Wannan shine babi na tarbiyyar yaro. Shi yasa idan baki zama nagartacciya ba, uwa idan za ta aiki ɗanta sai ta ce idan ka shiga gidan ka je ka fara gaishe su. A'a, idan a gidansu ba haka ake ba, ɓata lokacin keke. Ubansa bai damu da karatu ba, uwar bata damu da karatu ba, duk yadda zaki ajiye shi ki lakana mishi ba zai gane ba. Amma inda ke da ki sa abun a aiki, kawai yanzu uwa ce tana da ƙananan yaranta, ana kiran sallah tana wani aiki sai ta ajiye, ta faɗa da ƙarfi yadda yaran da su ji an kira sallah, sai ta wuce ta bar wajen. Gobe tana aiki an kira la'asar, ta faɗa kawai, kar ta ce ma wani ka je kai sallah, kawai ta faɗa an kira sallah, su ga ta cire hannunta a cikin aikin ta tafi ta je ta yi sallah. Gobe ana kiran sallah za su ce mama an kira sallah. Haka ne shi yaro abin da ya ga yake faruwa. Amma in ita tana kicin har a kira sallah a gama tana ciki bata fito ba, gobe bata fito ba, to ƙarya ne ita ta ce ma ɗanta wuce ka tafi masallaci ya tafi. Zai je masallaci ne kawai kafin ya daina tsoronta. Daga ran da ya tabbatar a lokacin barazanarta ba zai dame shi ba, dama shekara 14 ne, to a lokacin za su raba gari. Za ta iya ta ce wuce ka tafi sallan, ya fita ƙofar gida, ta leƙa kuma ta gan shi a ƙofar gidan bai je sallan ba. Idan ta yi wasa kafin ya kai shekara 17, wannan yaron ba ita da ubansa ba, in duk family da baffanunsa sun haɗu sai kun yi gayya ba ku magance matsalarsa ba. To hakki ne akan ki uwa, ki shirya ma fuskantar wannan ƙalubale. Idan aka samu wannan sakacin, in aka samu wannan sakacin, wancan fada da jan kunne ba zai miki amfani ba. Ki sani tun lokacin da yaro ya taso a lokacin ake fuskantar kalubalensa. To ina uwar da ita kanta take haɗa kai da 'ya'yanta domin ta lalata tarbiyyarsu. Haka ne, wata mai gidanta zai dawo, tana mishi magana, tana mishi bayani, 'ya'yanta ga su suna zaune a gefenta suna ji, su 'ya'yan sun san bayanin da mama take ma baba ƙarya ne, su sun san ƙarya ne. Akwai wacce kuma da 'ya'yan ma za ta haɗa baki su shirya ma uban ƙarya. To yanzu wannan ta isa ta ajiye yaran nan ta ce musu mai ƙarya zai shiga wuta? Ba zai yiwu ba. Akwai wacce za ta saci abin da ta sata a gidanta ta ba ma 'ya'yanta su fita mata da shi. Yaushe wannan wadda aka ba ta aiki na gyaransu za ta zama ita ce wato wacce take ɓata tarbiyyansu ta zama kuma mai gyaransu? To akwai wadda zagi, wannan zagi, idan akwai wata mata a makwabciya da take ashar, karki bar 'ya'yanki suna shiga gidanta. To wata ba wai a waje ne aka koya ma 'ya'yanta zagi ba, zagin su a bakin mamansu su suka ji. Wannan yayi ta zagi ubansa, wannan yayi ta zagi uwarsa, wannan yayi ta ce mai shege, wannan yayi ta ce mata 'yar iska. Duk zage-zagen cikin gidansu ita a bakin mamanta take ji. 'Ya'ya fa akwai wadda ubansa yakan bashi sigari ya je kunno mishi. Akwai wadda uban ne zai aike shi ya bashi kuɗi ya je so mai sigari ya kawo mishi. To wannan yana daga cikin mafi girman hakki mai nauyi naku iyaye akan 'ya'yanku, ki tsaya ki gyara shi. Duk rigingimin waɗannan abubuwa da muka faɗa da fitintununsu, wallahi daga kwanciyan kabari zai fara damunki. Daga kwanciyan kabari zai fara damunki. Daga kwanciyan kabari, kina kwance a kabari, an je an kamo ɗanki sun yi sata, Allah ya sauwaƙe. Kina kwance a kabari, ya je ya sha shaye ya bugu. Kina kwance a kabari, abu kaza ya faru. Kina kwance a kabari. Shi yasa yana daga cikin babi na tarbiyya, iyaye su dinga ankarar da 'ya'yansu akan wannan hakki a kansu. Iwa ne ko wacce Allah ya banke a matsayin amana da kiwo. Annabi ya faɗa mun cewa zai tsaye da ni ranar alkiyama ya tambayan akan tarbiyyarki. Babu abin da na rakar miki a rayuwa. Ban gaza wajen baki sutura ba, ban gaza wajen baki abinci ba, ban gaza wajen kula da iliminki ba. Me yasa kike so ki yi abun da za a walakanta ni ranar lahira? Ka gaya ma ɗan, ki gaya ma 'yar.
Allah zai tambayan akan kiranan alkiyama. Ni dai a matsayina ta uwa, duk abin da ya kamata ki yi ko na yi domin tsare miki martabarki da mutuncinki ina yi. Haka ake yi. An ce ta tashi ta yi sallah ba ta yi ba, ki zo ki zauna da ita. Idan ba ki sallah Allah zai mun azaba. Me yasa kike so ki sa ni a fitina bayan na mutu? Idan mai fahimta ce za ta fahimta. Saboda haka yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ɗora a kanku game da abin da ya shafi gidajen mazajenku, sannan Allah zai muku tambaya akan saranan alkiyama. To hakki ne akan kowace uwa ta tsaya tsayuwan daka, daga ta tsare kanta, ta tsare 'ya'yanta da iyalanta daga azabar Allah. Muna roƙon Allah ya shirya mana su, Allah ya musu albarka, Allah kuma ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Zuri malam ya gaji dan jiya ya gabatar da karatu, yanzu ma kuma wajen wani karatun zai ƙara tafiya. Na san ba ku so a tsaya ba, ni ma ban so a tsaya ba, dan kamar ni na fi kuma jin daɗin wa'azin. In so samu ne da a tayi har sai an kira sallah, in ma an kira sallah a ji a yi sallah a dawo a ci gaba. To amma malam ya gaji kamar yadda aka faɗa, amma alhamdulillah tabbas abubuwan da muka ji idan muka yi amfani da waɗannan abubuwan insha Allah za mu tsira duniya da lahira. Tabbas wannan kaɗai in muka yi amfani da shi za mu tsira a duniya, za mu tsira a lahira. Domin musamman abin da ya shafi 'ya'ya ɗin nan, 'ya'yanka tabbas za a tambaye ka, kuma 'ya'yan nan kyauta ne. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Tabbas kyauta Allah ya maka, to wannan kyauta kuma ba ta fi banza ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ni'imar da Allah ya maka ka ba da labari, kuma za a tallatus alunna yawma idin anin na'im, za a tambaye ka game da ita. In ka ci shi kenan, in ka faɗi kuma babu maganar gyarawa. Allah ka sa mu ci wannan jarabawa gaba ɗaya. Maza da yawa suna ta kira na suna tambaya, suka ce to su yanzu an ce ga wa'azin mata, yaushe za a yi na maza? Domin mazan kamar ma sun fi matan kosawa da son a ce su ma sun zo sun kasance. Sai muka ce babu komai, insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari nan gaba kaɗan za mu gayyaci malam insha Allah na musamman wanda zai dawo domin ya zo ya ƙara muku, ya zo ya ci gaba daga inda ya tsaya na matan kuma hadda na mazan insha Allah. Domin malam rayuwar kenan gaba ɗaya haka take tafiya. Ba duk inda kaga malam inda suka fito karatu ina su je karantarwa, wannan shine insha Allah ta'ala nan gaba kaɗan za a yi wannan. Akwai takarda da muka ce a raba wanda za su yi tambayoyi, to amma ba mu ga tambaya ba, kuma dama malam ya ce ya gaji. Tunda malam ya gaji ba kawo tambaya ba, shikenan babu tambaya. Na san ba kowa ya fahimci komai, ba a bukatan wata tambaya. Akwai tambayoyi da yawa. To ai ba ku rubuto ba, kuma an ce a rubutu. To malam ya ce a yi ɗaya biyu. Kafin nan akwai bayan Allah da yawa waɗanda suke da addu'o'i, suke neman addu'o'i a wajen malam, suka ce don Allah idan malam ya zo a isan musu. Akwai wadda ta ce mijinta ya kwangila har yanzu kuɗi ba su fito ba. Na ce to idan sun fito sai ta tuno da mu. Dan matsalar shine sai kaga mutum ya zo, mutum ne zai zo ya ce ka mishi bayanin zakka, sai ka gama mai bayani kuma daga nan ba za ka ƙara jin labarin shi ba. Haka mutum ya ce ka mai addu'a kwangila ba ta fito ba, kuma daga nan shi kenan ta fito ba ta fito ba kai baka sani ba. Saboda haka in ta fito sai mu san ta fito insha Allah. Akwai bayan, akwai mara lafiya, akwai wadda kuma suka ce tana neman aure ne bazawara, akwai yan mata, akwai masu juna biyu, akwai wanda suke nema da akwai dai bukatu da yawa wanda insha Allah ta'ala malam zai haɗe kowa da kowa ya shiga. Amma yanzu malam ya ba da dama a yi tambaya ɗaya ko biyu. Idan aka yi tambaya ɗaya ko biyu sai ban malam ya je ya huta. Shi yasa aka ce a dinga zuwa da wuri, ga wasu nan sai yanzu suke ta shigowa. In kun zo da wuri da shi kenan, wanda suka zo yanzu na san sun fa'idantu sosai insha Allah ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. To za a samu mai tambaya ɗaya ko biyu sai a ansa, sai malam wannan. Wanda zai tambaya da baki yayi tukunna kafin mu.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. To insha Allah yau darasinmu da za mu yi tsakanin magariba da isha akan wannan ƙadiyyar ne.
Domin yadda kika ambata abin da zan gabatar daban, to mutanen anguwan sai suka ce ga abin da suke buƙata saboda wannan matsalar yadda ta shafi babi na tarbiyya din. So insha Allah za mu yi ta bayani ko da a taƙaice ne, kuma akwai darussan da nake gabatarwa a gida duk da ba mu kammala su ba, tun daga abin da ya shafi ɗaukan ciki lokacin da mace ta ganta da juna biyu, so akwai tsarin da ya kamata ta bi domin rainon wannan juna biyun har lokacin da ta haifi yaro take shayar da shi, har lokacin da za a zo a yaye shi, har lokacin da zai kai shekara 12, akwai matakai da ake so a bi wajen kula da shi. Sannan idan an samu wannan matsalan kuma insha Allahu akwai shawarwari da sauransu. To na san dai lacca ɗaya ba za ta wadatar ba, amma dai insha Allahu da ku samu waɗannan laccocin in Allah ya yarda. Allah ya shirya mana su. Na'am.
Akwai wacce ta rubuto tambaya ta ce, malam, me hukuncin uwar da ke tsine mai 'ya'yanta da kanta, ita da kanta take tsine musu?
To karanta ɗayan ma gaba ɗaya.
Yawa, sai ta biyu kuma ta ce, me hukuncin mijin da ke dukan matar shi, shin ya halatta miji ya ma matar shi duka? Sai wannan kuma ta ce, malam, don Allah ina da tambaya game da uwa idan ta yi alwala za ta iya wanke wa ɗanta fitsari ko kashi, shin alwallan na nan ko ta karye?
To na farko cewa uwa da take tsine ma 'ya'yanta albarka, wannan na san ko ba malami ba ne ya san yin hakan ba daidai ba ne. Mummunan addu'a yana da haɗari sosai akan 'ya'ya. Su yaran nan baka tsine musu ba ma yaya, balle kuma tsinuwan kuma a ce na uwa. Su ba ƙaramin kuskure ba ne, kamar kina tambaɗa 'ya'yanki ne. Karki yadda duk yadda 'ya'yanki suka miki abin da baki ji daɗi ba, karki yadda ki wani mummunan furuci a kansu. Ke jigo ce a rayuwarsu, ke ce alƙiblarsu wacce a bayanki da su yi tafiya zuwa ga duk abin da ya dace a rayuwa. So abin da ke kan uwa shine addu'a na alkhairi ma 'ya'yanta, fatan shiriya, roƙon Allah ya daidaita al'amarinsu, yadda za ta roƙi Allah ya tsare su daga kowace irin sharri da fitina. Amma kuskure ne babba, ba ɗan ƙarami ba, kuskure ne babban munanan maganganu akan 'ya'yanki, balle a ce har za ki tsine ma yaranki albarka. So wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Saboda kowace uwa ta yi taka tsantsan, ta kiyaye duk wani furuci da zai dinga fita daga bakinta game da abin da ya shafi 'ya'yanta.
Sai wadda ta ce hukuncin miji da ke dukan mata, to
Bai nan?
Na ce a mijin yanzu bai na.
Cewa hukuncin mace da mijinta yake dukanta. Allah ya yi maganan dukan mace a cikin Alkur'ani, amma ba irin dukan da su ake maza suke masu dukan mata ba. Wannan duka da maza suke ma matansu duka ne na wauta da rashin hankali. Wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai, mutum ya daki matarsa dukan huce haushi, ko yaro dukansa da ake ba na huce haushi ba ne. Idan an zo za a yi horo, dubawa ake me zai zama tsawatarwa gare shi. Idan aka ga idan an mai bulala, bulalar za ta zama tsawatarwa gare shi, to sai a bulale shi. Idan an ga wannan bulalar ba ita bace maslaha wajen canza mishi wannan abun da ake so a canza, to dukan bayi da amfani. Wato duk lokacin da aka zo za a yi hukunci, duba ake idan an yi hukuncin me zai yi maganin matsalar. Ba a kama yaro a mai dukan da za a huce haushi, ba a kama mace a dake ta dukan huce haushi. Dukan da shari'a ta yi magana duka ne kawai da ke nuna ransa ya ɓaci daga abin da ta yi, ba duka da zai ji mata ciwo ko ya walakanta ta ba. So wannan shine abin da ake magana. Amma duka da mutane suke yi wa matansu wani akwai abin kunya, akwai abin damuwa a ciki. So kuma ba mutum musulmi mai hankali ba, watan ko wadda ba hasken musulunci yake tare ke rayuwa ba, akwai abin da in ya gani ya san wannan abin kunya ne. Allah ya tsare mu. Sai na uku.
Sai wadda ta ce idan mutum ya alwala kuma ya wanke.
Babu komi in dai ta yi alwalanta don ta je ta wanke ma yaronta bayan gida ko fitsari, wannan babu wani abu, ba abin da ya taba mata alwalanta, alwalanta yana nan. Allah ya samu dace.
Masu addu'o'i.
To, na'am.
Maganan dukan nan ya kai ga har wanda suke tunanin masu ba da darasi ne ga al'umma suna amfani da ayan wadribuhunna.
Na'am.
To akwai malamin da yake mai karantarwa ne. To dan iyalin shi ta ɓata masa rai, sai ya yi amfani da wannan ayan.
Sai ya daka ta.
Sai ya kira ni yake ce min, Malam Hussaini, Wance fa ga abin da ta yi, ni na ɗauki fadribuhunna. To a ƙarshe ina cikin kwance sai kawai na ji an watsa min ruwan zafi. Ita matan da ya mata haka,
Ita kuma ga wadda ya bata fitawa.
Sai wani lokaci kawai ta daidaici yana bacci, sai ta ɗibo ruwan zafinsa kawai sai ta antaya mashi.
Subhanallah.
Ta ce ita ma ta yi wadribuhunna.
To kuskure ne. Inda za ka kalli yadda malamai suka fassara wannan dukan, kai sai ka gama kamar wani abu ne daban ba yadda kake tunani ba. Waɗansu ce in za a dake ta, za a dake ta ne da bakin riga, wani su ce a'a da kaza, wani su ce da aswaki, wasu ce kaga wannan ai ba duka ne da zai kai ga cewa a dake ta duka irin wadda shi yake magana ba. Sannan da sallallahu har yayi magana yake cewa yanzu mutum ya daki matarsa duka irin na baiwa, ya dake ta ya mata rauni ko ya ji mata ciwo, daga baya ya zo ya ce kuma zai neme ta. Annabi ya ce ba zai ji kunyan haka ba. Saboda haka dai ba duka ne irin duka da mutanenmu suke dukan matansu ba tsakani da Allah. Duka ne da shari'a ta halatta, irin dukan da zai nuna mata cewa yau wane ya fusata ko ransa ya ɓaci da wani abu da ta yi, ba tare da dukan ya cutar da ita ba. Wannan shine.
Malam, alfarman da muke nema na ƙarshe.
Na'am.
Wani lokaci duk da Malam Dr. Jamil ya taɓa zuwa ne mana darasi, bai samu dawowa ba. Ko da a wani wuri da ya shafi Abuja, ni ban ji an yi wannan lakcan ba. Shine yadda matan Abuja suka ɗauki renansu, 'yan aikinsu. To ya kamata Ba ya koma 'yan aiki.
Ba da reno ma 'yan aiki.
To yana cikin hanyar da ake samun taɓarɓarewar ma.
Wallahu alam, ban sani ba ko waɗancan ɗin ma da yau za mu yi laccan abubuwan da suka kalla kenan, don zan yi magana ne akan abin da ya shafi infaki, sai suka ce suna so a yi magana akan waɗannan abubuwa da suka shafi tarbiyya. Wato ni dai abin da na sani shine hakki ne akan su iyaye, kuma ki sani ɗabi'u da halayen masu renon 'ya'yanki. Abin da ya sa kenan aka ce ai habana ɗin. Yawa yadda mai renon 'ya'yanki take haka 'yarki za ta kasance, domin da ita take rayuwa, da ita take mu'amala, watakil tana zagi, watakil tana kaza da irin waɗannan abubuwa. So ki sani cewa duk wanda ka ba ma kiwo, abun da ake kiwon zai tashi ne gwargwadon irin abun da ka ba ma kiwo. Saboda haka in ma reno ne, dole ne, hakki ne a nemi wadda aka yadda da tarbiyyarsa da kuma addininsa, wadda aka san ko a wani irin yanayi ne saƙon da yaron zai ɗauka daga wajen mai tarbiyyarsa ba mummunan saƙo ba ne. Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, akwai wani sako da ke yawo a social media.
Na'am.
Shine ina so a mana bayani akan shi.
Na'am.
Kuma ana danganta shi ne da Dr. Isa Ibrahim Pantami. Aka ce wai ya ce idan aka tofa, akwai wata aya da aka cire a cikin wata sura. Idan mace ta tashi ta tofa ma yarinya ta a gabanta, za ta taɓa yin zina ba. Malam, me gaskiyan wannan?
Wallahi ni ba ban taɓa ji ba sai yanzu. Ni ban taɓa ji ba wallahi sai yanzu. Ban taɓa ji ba sai yanzu. Amma abin da ya kamata tun da yana gabatar da darussa kuma
A cikin maganganun shi ma an karyata magana ba gaskiya ba.
Ya wato to.
Kaga mata da yawa wasu suna amfani da wannan suna yi, malam, idan akwai ya kamata cewa a ɗauki ayan Allah.
Abin da ya kamata tun daga nan su malam kuma da yawa waɗansu mazajen ku ko ƴan uwanku suna halartar darussan, shi da aka jingina maganan gare shi sai ya yi ƙarin bayani domin wayar da kai game da abin da kika faɗa. Amma ni ban taɓa jin wannan ba. Allah ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da sifofinka mafiya ɗaukaka. Allah ka biya mana bukatunmu, waɗanda suke da bukatu, waɗanda suka rubuta da waɗanda ba su rubuta ba, Allah ka biya musu bukatunsu, ka san bukatunsu. Allah ka tabbatar da mu akan alkhairin duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga kowace irin fitina ta duniya da lahira. Allah ka tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Waɗanda suke da 'ya'ya da suke ba su matsala, Allah ka shirya musu.
Waɗanda suke da shiryayyun yara, Allah ka tabbatar da su akan shirya. Waɗanda suke bukatan aure, Allah ka ba su mazaje na gari. Allah ka tabbatar da kuma ya zama zaɓi ne gare ka. Allah ka tabbatar da aminci da alkhairi a cikin ƙasarmu. Allah ka daidaita al'amarin shugabanninmu. Allah ka musu jagora na alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.